الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu girma, masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Tare da Alkur'ani, inda shirin yake zuwa muku daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa kamar yadda aka saba. Sunana Mustapha Said Ibrahim, zan jagoranci shi wannan shirin kamar yadda yake a cikin tsari, kuma muna tare da Sheikh Anas Abdullah, wanda shine malamin da yake mana bayani a cikin wannan shiri na Tare da Alkur'ani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Muna muku barka da sake kasancewa tare da mu.
Yawa Malam Mustapha, da fatan kuna nan lafiya.
Masha Allah.
To, masha
Alhamdulillah. To masu kallon mu masu girma, kamar yadda shirin yake a tsare, shiri ne wanda yake zuwa muku daga wani tasha ta Alwilaya TV Hausa a cikin jerin shirye-shiryen da Alwilaya take kawo muku a cikin wannan wata na Ramadan, wata na mai albarka, watan da ake karɓar ayyuka na bayi, wato watan da ake yawan karanta Alkur'ani da tafsirinsa da sanin ma'anoninsa. Kuma a cikin tsarin shi wannan shiri, shiri ne da yake mana bayani wato akan abin da ya shafi tafsirin Suratul Insan, wanda Sheikh Anas Abdullah ke mana bayani a cikinsa. Kuma ko idan masu kallon mu suna sauraro, shirin muƙaddima ta gabata ko kuma muna cikin muƙaddima har yanzu ba mu ƙarasa ba. Insha Allah ba tare da na tsawaita ba, za mu koma ga Sheikh Anas domin mu ɗora daga inda muka tsaya a muƙaddimar da muke yi insha Allah. Na'am, akramakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. To, Malam Mustapha,
Akramakallah.
Kamar yadda kuka yi ishara zuwa ga kasancewar mu cikin muƙaddima ta tafsirin ita wannan sura mai tsarki, wato Suratul Dahar ko Suratu Hal Ata. Duk da ita muƙaddima ɗin juz'i ne ko wani ɓangare ne na shi tafsirin na ita wannan sura mai tsarki. To, abin da ya gabata a zaman da ya wuce, mun yi ƙoƙarin mu ga mun kammala ita wannan muƙaddima. To amma dai akwai abubuwa da har yanzu lallai za su taimaka wajen fahimtar ita wannan sura. Mun yi magana akan mas'ala ta ciyarwa.
Haka ne.
Wancan zama ɗin da ya wuce, musamman da muka yi magana akan istihbabanci na ciyarwa, mutum ya ciyar.
Haka ne.
Mun yi bayani sosai. Sannan kafin mas'alar ciyarwa ɗin ma mun yi magana akan shi kanshi nazar ɗin da yanda mas'alar shi a cikin fiƙihu.
Gaskiya ne. Haka ne.
To mun ɗan kakkawo dai. Da ƙarshe mun yi magana akan mas'alar mutum zai iya ciyar da dukiyar shi ko da ma duka ne, ko mun yi wannan magana ɗin cewa ko da duka ne mutum zai iya ciyar da dukiyar shi, kuma wannan ba zai kasance israfi ba.
Haka ne.
Na'am. Duk da misali wannan za a iya fahimtar shi daga cikin ita wannan wa yut'imuna ta'ama ɗin, ta kasancewar abin da suka mallaka ne a lokacin suka bayar da shi yawa gabaki ɗaya.
suka bayar gaba
To duk da ka san ita mas'ala ta addini, za ka ga akwai istinbatat na malamai, wato maraji ɗinmu. A wasu abubuwan za ga sun samu saɓani, shi ma kuma za ga in an faɗi saɓanin haka ko abin da yake ya ɗan saɓa wa wannan, to zai iya yiwuwa ka same shi a cikin fatawoyin malamai kan cewa wasu daga cikin malamanmu sun tafi akan cewa bai halasta ba mutum ya ciyar da dukiyar shi, ma'ana ya bayar da dukiyar shi gabaki ɗaya.
Na'am, na'am.
Akwai malaman da sun tafi akan wannan. To ala ayyi hal dai karatu ne mai faɗi, kuma dama kamar yadda na faɗa ba matsalar ita fiƙihu za mu shiga, kawai ishara ce. To amma shi ma wannan ɗin mun ga a nan ya dace mu nuna ishara ɗin, kada wani ya ji an ce za ka iya ciyar da dukiyarka gabaki ɗaya. To kuma ya zamanto cewa wala Allah ƙila Ya je ya aikata hakan, wala Allah kuma wanda yake takalidi da shi kila shi kuma a fatawar shi ba haka ba ne ba, ko kuma wala Allah kila ba daidai ba ne. Kuma wannan ba wai in fatawa ta yi ta nuna cewa a bai halasta ba, ba ta yi karo da wannan aya din ba ne ba. Na'am, shi addini ana kallon shi ne a haɗe gaba ɗaya, wato ana kallon shi mutakamil. Dukan shi ake kallon shi, kamar yadda Qur'ani yake faɗa cewa afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd. Wannan misali ne na kawo misali. Cewa misali Qur'ani kafircewa wani sashi kuma ku yi imani da wani sashi, kaga ba zai yiwu ba. Dole ne ka haɗa duka. To dukkan addini gaba ɗaya, Alqur'ani, hadisi, to wannan su ne dama masdari na farko da na biyu na shari'a ta addinin Musulunci, wanda kuma duk al'ummar musulmi a inda suke a faɗin duniya to suna amfani da waɗannan masajir ɗin. Sai masdari na hankali da ake magana, sai kuma mas'ala ta ijma'i.
Haka ne.
To duk da su waɗannan biyun maganar su daban, wancan su ma kuma maganar su daban.
Haka ne sosai.
To amma ala ayi hal, shine abin da nake so in ce, addini gaba ɗaya ake kallon shi. Akwai dalilin da zai sa malami ya zo a marji'i ya ba da fatawa akan cewa bai halasta mutum ya ɗauki dukiyar shi gaba ɗaya ya ciyar ba, musamman ma idan ya zamanto cewa wasu sun masala da ko sun yi magana akan cewa kana da iyali, nauyinsu yana kanka.
Eh, sosai.
To ba zai yi ba ka ɗebe dukiyarka, gidajenka misali in kana da su, gonakinka, motocinka da kuma duk abin da ka mallaka a kasuwa, a shago, gaba ɗaya ka ɗebe rana ɗaya ka je ka ba da.
Ka ce ka bayar.
Na abu ne zai iya yiwuwa mutum zai iya, akwai masu imanin da imanin su ya kai za su iya wannan abu har a wannan zamanin.
Gaskiya ne.
Kamar yadda akan nakalto daga sira ta Imam Hassan alaihi salam irin wannan ma'anonin na ciyar da dukiyar shi gaba ki ɗaya.
Ƙwarai kuwa sosai.
To ala hal za ga cewa wannan abu ne mai yiwuwa kuma ana samun masu iya yin haka. To amma kuma idan ya zamanto cewa istinbadi na malamai ya biyo, fatawoyinsu sun biyo kan irin wannan, to mutum sai ya koma kan waye yake takalidi da shi, shin ya halasta ɗebe dukiya ta gabaki ɗaya in bayar da ita ko kuma bai halasta ba.
Gaskiya ne.
In wanda kake takalidi da shi ya nuna cewa ya halasta, to kaga wannan kaga magana daban.
Ya halatta, to shikenan.
Wanda kuma ya ce bai halasta ba, kaga idan fatawa ce kai tsaye kaga shikenan. Kuma ihtiyadi ne wujubi, kaga misali a wajen shi, to zaka koma ne zuwa ga wani marji din, alam alam fal alam da dai sauran waɗannan magana.
Ƙwarai kuwa. Haka ne.
Ala ayi hal wannan
Kuma musamman ma dai, musamman duba da yanayin yadda aka ga su Ahlul Bait ɗin sun ciyar ɗin ga abin da Allah ya ba su gaba ɗaya lokaci kwana ɗaya da biyu.
Da yake ai kaga shi a nan misali za a iya mana iskali da cewa ba duka dukiyarsu suka ɗebe suka bayar ba, iya abinci kaɗai.
Haka ne. Abinci ne da za su yi buɗe baki da shi.
Yawwa, amma kaga da gida da suturu da sauran abubuwa ai kaga duk suna nan, gonaki inda akwai ko abun hawa misali, kaga duk bai shigo a cikin wannan ba.
Da gonaki misali da sauransu. Haka ne.
Wannan shi me yasa mas'ala abinci, saboda wani abu ne da ya zamanto a lokacin idan wani lokacin akwai abin mas'alar nisbiya da ake magana.
Haka.
In aka zo aka ce wannan abin yana da yawa, ko kuma mu misalta a ce wannan abin dogo ne, wannan abin gajere ne. To a nan mas'alar nisba za ta shigo. Shin shi akwai wani abu sunan shi dogo ko kuma sunan shi gajere, ko kuma a'a sai an kiyasta shi da wani abu ne?
Gaskiya ne. Na'am.
Ko misali in ce wannan faɗi, in muka ɗauki faɗi mu ce wannan littafin ya fi faɗi, Wannan ya fi faɗi akan wannan.
Ya fi wannan littafin. Haka.
Ko to amma misali yanzu idan muka ɗauki wannan ƙaramin muka mara faɗin muka ɗauko wannan, to za mu iya cewa yana da faɗi in muka kalle shi shi kaɗai, ba tare da duba da wannan To amma in aka je aka ɗauko wani ya kai girman wannan teburin, Shi fa.
Shi kaɗai yana da ɗan faɗi. Yana da ɗan faɗi ƙwarai kuwa. Haka ne. Shi za a ce wannan ba shi da faɗi. Wannan ne mai
To za a ce wannan. To shine mas'alar a nan, mas'ala ta wani lokacin ta infaki, ta ciyarwa, shine me kake da shi?
Gaskiya ne.
Wani zai iya ciyar da ₦100, ko kuma yanzu da yake an daina maganar ₦100, yanzu bari mu ce ₦1000.
Haka ne, akramakallah sosai.
Saboda yanayin kuɗaɗen Yawa.
Yanayin ya riga ya canza sosai.
To misali a ce wani ya ciyar da ₦1000, Ko ya bayar da ita fi sabilillahi. Wani kuma ya bayar da miliyan 1. To a nan me za ka kalla a nan?
Haka.
Naira 1000 za ka kalla da ƙanƙantarta da kuma miliyan 1 da yawanta, ko kuma za ka kalli ma'abuta wannan dukiyar ne?
A da ma'abocin dukiyar za a kalla.
Yawwa.
Abinda Allah ya hore maka shine za ka iya amfani da shi.
Yawa, me ya hore masa. Idan ya zamanto misali 2,000 kaɗai ya mallaka a duniya, sai ya ba da 1,000, kaga ya ciyar da rabin dukiyar shi.
Sosai sosai.
Shi kuma wancan da ya ciyar da miliyan, idan misali a ce miliyan 10 gare shi, sai ya ciyar ya bayar da miliyan fi sabilillahi, kaga kashi 1 bisa goman dukiyar shi ya bayar.
Ƙwarai kuwa, sosai.
To a nan irin wannan masail ɗin suke shigowa. Wani lokacin ɗan adam zai iya, kamar yadda muka yi magana a baya, zai iya gabatar da buƙatun wani akan nashi, yani ya fifita su. To a nan kaga ya Allah subhanahu wata'ala yake kallon wannan abin.
Gaskiya ne.
Ba yawan ne ba a wurin Allah subhanahu wata'ala, ba kuma kankanta ba dai ba. A'a, menene ya tsarkin zuciyar mutum yake, wace niyya yake da ita, sannan a wani hali yake shi kanshi.
Gaskiya ne, ƙwarai kuwa.
Yawa, to irin wannan
Idan yana mawuyacin hali wanda shi ma yana buƙatar taimako. Kaga ba abin da zai iya ɗauka
Yawa, kaga yanzu mutum ya yi azumi, sai ya zamanto ga abin da zai buɗe baki da shi, kuma shi kaɗai ya mallaka, kuma sai wani ya zo yana buƙatar wannan, sai ya ɗauka ya bashi. To kaga ai wannan lissafin shi da wanda shi kuma sto ɗin shi cike yake da abinci, ga dafaffe ga wanda ba dafaffe ba, ai kaga akwai bambanci sosai.
A cike yake da kayan. Ƙwarai.
Ba wai ina so in kallala ko kuma in rage martaba da sha'anin bayarwa da yawa bane, a'a, bayarwa da yawa yana da amfani sosai, musamman ya zamanto akwai mabukata da yawa, ka ɗiba da yawa ka bayar kuma kana da shi. Wannan kaga wannan shi kuma shi ma mas'ala za ta shigo da yawa ta cewa duk abin da ka yi ko mithqala dharratin khairan yara.
Eh, sosai.
Ka gani?
Man ja'a bil hasanati
falahu ashru amsalha. To ka gani, to kaga anan shi ita ma wannan mas'alar da za ta shigo, shi yasa duka ana kallon dukka hujjoji din ne da kuma abubuwan da suka yi magana akan abu, sai a tara, sai a fitar da natija. Amma lada da sanin zuciya da kuma sanin hadafi da asalin niyya, kaga yana wurin Allah subhanahu wataala, shine kaɗai ya san yadda zai saka wa mutum. To wannan kenan dai kamar ishara dangane da abin da ya gabata. To wata daga cikin mas'ala din, Malam Mustapha, wadda za mu iya magana a kanta dangane da ita wannan sura din shine al'amarin jihadi da kuma al'amru bil ma'ruf.
Na'am, akramakallah. Gaskiya ne.
Yawa, kaga babin amru bil ma'ruf yana da ka'idojin shi da dokokin shi da sauransu.
Sosai.
To a ciki za mu iya ganin cewa wanda zai yi jihadi ko kuma al'amru bil ma'ruf sai ya yi haƙuri.
Haka ne.
To kaga ita ma aya din tana magana akan fasbir li hukmi rabbika wala tuti minhum athiman aw kafura, wadda muka yi magana farko a cikin dangane da sha'anin saukar ita wannan sura.
Gaskiya ne.
Ko kuma wanda suke cewa makkiya ce ko kuma madaniya.
Na'am.
To kaga anan akwai fa'idantuwa da irin wannan cewa ɗan adam wanda ya zamanto zai zama a ita wannan hanya ɗin ta jihadi, to sai ya yi haƙuri da kuma wato jihadi da kuma al'amur bil ma'ruf. Saboda wani lokacin za ga idan kana so ka yi umarni da kyakkyawa, to akwai sharuɗa ma da dama da malamai suka saba. Kawai idan ka ga mutum yana yin abu maras kyau, sai ka zo ka ce sai ka je ka yi masa magana ko ka hana shi ba. Akwai sharuɗa da ka'idoji wanda kuma sharuɗan nan da yawansu daga Alƙur'ani suke, wasu kuma daga ruwayoyi ingantattu. Sannan kuma akwai matsalar duk dai a ƙarƙashin ita wannan aya ɗin, matsalar wilaya da kuma bara'a. Wato fasbir li hukmi rabbika, kaga nan wilaya ce, miƙa wa Allah subhanahu wata'ala wuya. Yawwa. Da kuma wala tuti minhum athiman aw kafura, ga ita kuma mas'ala ce ta bara'a. Sannan akwai batun haƙuri da dagewa akan bin hanyar Allah subhanahu wata'ala da kuma haramcin bin kafirai da kuma azzalumai.
Saboda ita kanta ma jarrabawa ce, sai an yi haƙuri.
Eh mana.
Eh sosai, wani abubuwan zaka dinga gani Allah ta'ala yana jarraba ka akan wasu.
Sosai kuwa.
Dole in baka yi haƙuri ba sai ka kasa cinye.
Sosai da gaske. Hanyoyi da yawa waɗanda masadiq ne na fi sabilillah, wato tafiya akan hanyar tafarkin Allah subhanahu wata'ala, suna da yawan da dukkaninsu sai an yi haƙuri.
Gaskiya ne.
Wannan haƙuri shine Ya sanya addinin Allah Subhanahu wata'ala ya wanzu, waɗanda suka ɗau nauyin wato isar da saƙonnin Allah Subhanahu wata'ala har ya kawo ya zuwa irin waɗannan lokuta da muke a ciki. Sannan shi ma a gurguje za mu yi gaba akan kyautatawa ribataccen yaƙi. Ko kaga ai yatiman wa asira, ko miskinan wa yatiman wa asira. Kuma mun yi magana ma'anar asir shine, ya sunan shi, ribataccen yaƙi, wanda insha Allah za mu zo kan ita ayar.
Ganiman yaƙi.
Yawa, in aka ce ribataccen yaƙi kawai ma'anar ɗin yana insirafi ne zuwa ga shi mutum.
cikin ganima ko kuma
In kuma aka ce ganima, to wala Allah kila ta ƙunshi abubuwa na waɗanda aka ribato a yaƙi wanda ba mutum ba.
Haka ne. Dukiya, wasu abubuwa da sauransu dai.
Yawa, amma idan aka ce ribatacce asir, to zaka ga cewa yawanci ma'ana tana magana ne kawai a khususin shi wanda aka kama. Na'am, ko da yake ribataccen yaƙi ne, to amma dai wannan shine istilahin shi.
Haka ne.
To me yasa aka ce kyautatawa a ribataccen yaƙi? Kaga mun san cewa daga cikin masail ɗin shi yaƙi ɗin, kamar yadda muka faɗa, kyautatawa shi su asir, da kuma mafi yawanci za ga shi asir ɗin nan ai ba ma musulmi ba ne ba dama. Tunda dama da musulmi ne ai kaga ba ma magana yaƙi tsakanin shi da musulmai, ballantana har a ciwo ribar shi a yaƙi har ya zamanto ana maganar a kyautata mishi. Dama ba musulmi ba ne. To amma duk da haka kaga mas'ala ta kyautata masa tana da ƙarfi.
Haka ne.
Kaga a cikin nan wa yatiman wa asira, Kaga ta cewa Allah Subhanahu wataala da kanshi ya ambace shi, kuma zai zamanto cewa yana ɗaya daga cikin waɗanda za ka iya ciyarwa ko ka ba ka yi wato ainihin ka dai ciyar da dukiyarka ko abinci ko abin da ya kama da haka zuwa ga gare shi.
Asira. Na'am, so za mu ɗan dakata nan mu je hutu.
To babu damuwa.
Insha Allah mun dawo za mu sake ɗora.
To ba.
To masha Allah. To masu kallon masu girma, da fatan shirin yana ƙayatarwa, inda muka zo kan gabar da za mu je hutu. Idan mun dawo za mu sake ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan za ku dakace mu.
رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسق حياتي قرآن.
To alhamdulillah, masu kallon masu girma, barkanmu da sake dawowa daga takaitaccen hutu da muka tafi. Inda kafin mu tafi hutu malami ne mana bayani wato dangane da abin da ya shafi wato asir, wato ribataccen yaƙi da aka samu, ta yadda za a kyautata masa. Insha Allah za mu koma wajen malam domin mu ɗora daga inda muka tsaya. Na'am.
Na Malam Mustapha, yawa shi kaga asir, me yasa anan aka ce za a iya an saka shi a cikin waɗanda za a iya kyautata musu? Shine Ahlul Baiti alaihimus salam da ya zamanto sun yi wato ainihin ciyarwa ɗin na hadda shi, kuma Allah ya yabe su.
Allahu akbar.
Ko akan wannan aikin.
Abu ne mai kyan gaske sosai.
Yawwa, abu ne mai kyan gaske. Shine nukuta din. Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Ka gani, to Allah Subhanahu wataala da kanshi shi yasa da cikin malamanmu akwai Sheikh Al-Hurr Al-Amili ya ruwaito ruwaya daga Imam Sadiq alaihi salam, yake cewa ko kuma na'am, ya nakalto ita wannan ruwaya din cewa al-asir, wato yake cewa yut'amu al-asiru wa in kana yuradu qatluhu. Ko shi asir, ko da ana so bayan da aka kama shi din, walala akwai ribataccen yaƙin da adawarsu da musulunci da irin barnar da suka yi musulunci, wala Allah kila ba lalle a iya yafe musu ba, sai an hukunta su da kisa.
ake so a kashe,
Tunda dama a filin yaƙi aka kama shi, kuma dama yaƙi menene dama? Yuqatiluna fayaqtuluna Wa yuqtalun, ko yujahiduna fi menene?
wa yuqtaluna. Yuqatiluna fi sabilillah
fayaqtuluna wa yuqtalun.
Wa'adan alayhi haqqan fi tawrat wal injil.
To dama shi yaƙi shine su kashe a kashe su.
Haka ne.
Dama shi yaƙi da wanda ya fito filin daga, dama matsala ce ta ko dai zai yi rai ko ba zai ba.
Gaskiya ne.
Kuma mafi rinjaye Duk wanda ya fito yana tunanin dama cewa ba lallai ya koma gida ba ko kuma ya koma da rauni wala Allah
Shi ma a kan haka ya fito, ko ya kashe ko a kashe shi.
Yawa, to kuma wala Allah kila dama sanda aka kama shi din dama ya kashe din.
To ka gani, to kuma magana ta ƙare.
To kaga to a nan shine ake cewa to ko da ana niyyar a kashe shi ne, to ana kyautata masa.
Na'am, ana ciyar da shi.
Yawa, ana ciyar da shi, za a ciyar da shi kuma za a wannan ɗin shi, ba za a cutar da shi ba, za a yi kaza ba, za a yi kaza ba. Kawai in hukuncin shi kisa ne, lokaci ya zo za a zartar Kawai wannan shi kuma kaga daban.
Za a je a kashe. Allahu akbar.
To kaga haka nan shi ma al-muhaqqiq al-hilli shi ma ga ya kawo wannan cewa wannan ita shi wannan ra'ayi din. To wannan kenan ala ayi hal.
Na'am. Haka.
To sai kuma idan muka yi gaba wani unwani din, wannan za mu bar shi haka nan. Za mu shiga shi ma wani unwani din cewa a cikin lokacin sallah ko mas'ala ita wannan sura din za mu iya fa'idantuwa da wasu abubuwa na masail na sallah.
Haka ne sosai.
Yauwa, ta wani ɓangare? Ta ɓangaren lokacin sallah. Da yawa ayoyi suna kawo, masu tafsiri ko malamai in an zo babin mawaƙitus sala suna kawo ayoyi da sauransu.
Haka ne.
Amma da yawa wasu malamai sun yi magana akan cewa wannan ayat ta wadhkur isma rabbika bukratan wa asila ba kowane malami ne, mafi yawancin malamai ba sa kawo ta in ana ambatan lokacin sallah.
Bukratan wa
Kaga yawanci ana kawo aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr Da sauransu.
Haka ne. Haka ne.
To amma kaga ita wannan ba a cika kawo ta ba. Wadhkur isma rabbika bukratan wa asila wa min al-layli fasjud lahu wa sabbihu laylan Tawila.
Fasjud lahu tawila.
To wasu malamai din sun yi magana akan cewa lallai tana nuni ne ita ma akan lokutan sallah, wanda in ka ɗauko ka haɗa da waɗancan za su baka waɗannan lokuta na sallah da muke da su.
Sosai.
Kamar yadda da yawa sun kakkawo wannan tafsiri, amma ba su kawo wannan ayoyi a cikin lokutan sallah ba. Allama almarhum al'ardabili ya kawo a cikin Abwabul Makasib, a cikin littafin Zubdatul Bayan. Littafi ne na fiqihu. Sai ya kawo, kasan a fiqihu akwai ɓangaren ayatul ahkam. Ko?
Sosai, sosai.
Yawwa, wanda za a kawo ayoyi
Na hukunce hukunce ba sosai.
Ta wani janibin yana shiga fiqihu, ta wani janibin kuma yana shiga a tafsirin Alkur'ani mai girma.
Sosai.
To a nan ya kawo shi a cikin littafin shi na fiqihu Zubdatul Bayan.
Sosai.
Yawwa, yake cewa ذكر قسما من آيات سورة هل أتى وأشار إلى آية واذكر اسم ربك. وتحدث عن أوقات الصلاة كما يستفاد من الآية تا 26 أن جزءا من الليل ينبغي أن يقضى بالسجود والتسبيح، وأن عبادة ما في الليل مطلوبة إجمالا. To, ala hal ya kawo su waɗannan ayoyi guda biyu, ya kawo da sunan lokacin sallah, sannan kuma ya bayani akan lokacin dare, lokaci ne da ya kamata a ce ana wa Allah subhanahu wa ta'ala sujada da kuma tasbihi. To Malam Mustapha, shi ma za mu wuce nan kawai, ishara ce dan kada ya zamanto mun bar abu na haka nan.
Haka ne. Haka ne.
Sai kuma magana al'itira fi surati Hal'ata, wato Ahlul Baiti alaihimus salam a cikin wannan sura.
Suratul Ahata.
To anan abin da yake so ya kawo cewa daga cikin masail ko mas'aloli masu mahimmanci a cikin mas'ala akwai mas'alar imama da wilaya a cikin Suratul Insan. Malam Mustapha.
Akramakallah.
Saboda haka da yawa wani lokacin za ka ga tadabburi da kuma bibiya su suke kai malamanmu zuwa ga irin waɗannan nata'ij.
Haka ne. Haka ne, ma'ana a fitar da natija akan sura.
Yawa, akan sura. Wala Allah kila Yawa, ba za ka ga an ambaci wani abu mai kama da haka ba, amma kaga yanzu duk waɗannan abubuwan da muka ambata, ai kaga ba a cikin sura aka ɗauko su ɗaya bayan ɗaya aka faɗe su ba, amma bibiya ita take sanyawa mutum ya fitar da waɗannan nata'ij ɗin.
Ko akan aya sosai. Gaskiya ne.
Saboda haka a nan kaga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, kamar yadda muka sani cewa ya ayyana kalifofin shi, kuma.
Waɗannan khalifofin sanannu ne, ko mu ce a'imma alaihimus salam, waɗanda su ne waɗanda suka yi wannan aikin da wannan surar ta sauka.
Haka ne. Salam. Sosai.
Wannan kuma tarihi yana nan ya ajiye, ilimi yana nan ya ajiye har duniya ta naɗe. Meye dalilin saukar ita wannan sura? Shine aikin nan da waɗannan bayan Allah suka aikata, wanda ya sabbaba.
suka yi,
Su wane ne? Su ne wasu daga cikin a'imma ko kuma ginshikin tushen a'immatu Ahlul Baiti alaihimus salam, gidan Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
A'immatu da ita da mijinta da 'ya'yanta kuma.
Na'am, da mijinta da 'ya'yanta.
Haka.
Yake cewa, Sayyid Ibn Tawus yake cewa, lamma kana Allah ta'ala muttali'an ala safa'i sara'irihim wa ikhlasihim, afada alaihim lutfahu wa rahmatahu wa khassahum bi khula'i ahli al-ikhlas.
Allahu akbar.
Thumma qala: laqad madaha Allahu ahla al-baiti fil Qur'ani madhan lam yamdah bihi ahadan ghayrahum. Sannan yake cewa da yawa ko kuma inna kathiran min aqaribin nabi wa ashabihi atharu fi hayatihi, walakin ma nazala fi haqqi maulana aliyin wa Fatima wal Hasani wal Husain lam yanzil fi haqqi ahadin minhum.
Allah. Allahu akbar.
Ka gani, sai Ibn Tawusi me yake cewa? Yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kalle su, su waɗannan bayi nashi, kuma ya kalli tsarkin zuciyarsu da kuma ikhlasi nasu, to sai ya ba su ko ya zuba musu luɗufinsa, wato tausayawarsa da kuma rahamarsa.
Allahu akbar.
Sannan ya keɓance su da wasu siffofi na ma'abuta, wato ainihin al-ikhtisas. Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance su da wata keɓancewa tashi wadda suna da abin da wani baya da shi. Sannan ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya yabi Ahlul Baiti alaihi salam wani yabo wanda bai taɓa yabon wani waninsu da irin wannan yabon ba. Na'am, Allah ya yabi wasu da yawa, amma yaban da yawa Ahlul Baiti to bai yi wa wani yabo irin wannan ba. In muka ce Ahlul Baiti alaihi salam, kada shubuhohi su ringa zuwa, muna nufin har da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi ana, saboda kada wani ya je an ce an yaba Ahlul Baiti fiye da kowa ya ɗauka mun ce har manzon Allah ma shine shugaban su. Duk wani abin da suka samu to daga wurin shi ne suka samu. Saboda shi ne yake cewa da yawa daga ma'abuta, wato makusantan ma'aiki na jini kenan, da kuma sahabban shi, to sun yi wato ainihin irin wannan aiki, ayyuka masu kyau na ithar, wato fifita wani, buƙatar wani akan tasu a lokacin rayuwar ma'aiki, wato lokacin da Alkur'ani mai girma yake sauka. Amma ba wani wanda aya ta sauka akan wannan aikin nashi sai wa? Sai Imam Ali da Fatima da Alhassan da Alhussein alaihimussalam, kamar yadda
Kuma ayoyi ne da yawa akan kalla ba.
Ayoyi ne, eh, dama wannan iya wannan kawai.
Ba sosai.
Ai dama aka zo za a ɗauki wannan iya wannan ne na it'am ɗinsu, wato infaƙin su. Amma idan aka koma ayoyi
Irin su Imam Ali misali, ai kaga akwai wanda yake sallah ya ba da wannan aka yabe shi da ba da zakka da zobe.
Na'am, wa yutuna salata, wa yuqimuna salata wa hum raki'un.
wa yutuna zakata hum Yana cikin ruku, wani almajiri ya zo ya yi bara, ya miƙa masa.
Ya miƙa masa. Ta malamai suna cewa ba tare da yadda shakalin yadda sallar shi za ta ɓaci ba.
Haka ne.
To ala ayi hal, kaga wannan wani ɓangare ne kuka Ga sunan da yawa Ahlul Baiti alaihimus salam.
Ƙwarai kuwa.
In ka shiga cikin Alkur'ani za ga su ne Alkur'ani, kuma Alkur'ani ma shine su, kamar yadda ma'aiki ya haɗa su a wata riwaya ta shi, kaga magana cewa Ahlul Baiti Aliyun kai ma alhaƙi, afwan, wanda yake magana akan Alkur'ani, suna tare da Alkur'ani.
Haka ne. Aliyu ma alhaqi hatta yarda alayhi.
Lan yaftariqa Yawa, mas'alar da ma'aiki ya kawo da yake cewa Da ku karɓi wannan nauyaya guda biyu ko kuma abubuwa masu daraja guda biyu, Alƙur'ani da Ahlul Baiti, itrati Ahlul Baiti. Yake cewa lan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawda, wato ba za su taɓa rabuwa ba har sai sun iske ni a tafki.
Haka.
To kaga wannan yana nuna maka cewa su ne Alƙur'ani.
Akwai wajen da ake cewa Aliyu ma Alƙur'an wal Qur'an ma Ali.
Yawwa.
Shi ma a cikin Sosai.
Yawwa, to ka gani Aliyun ma Alƙur'an wal Qur'anu ma Ali. Kaga Imam Ali alayhi salam ɗaya ne daga cikin Ahlul Baiti alaihi salam.
Alaihi salam.
To wannan kenan, Malam Mustapha.
Akramakallah.
Saboda haka wannan mas'ala ta al'itra a fi surati Hal'ata, kaga magana ce wadda take lalle ya kamata a zauna.
Sosai.
Na'am.
Malamai suna ƙoƙari Sosai wajen fitar da basi sosai akan wannan suratul Insan ɗin.
A dirasarta. Na'am, sosai.
Ƙwarai.
To sai mas'ala ta gaba, Malam Mustapha.
Na'am, akramakallah.
Mas'ala ta halayen ƙwarai da kuma mas'ala ta al'umma, mujtama, da kuma mas'ala nafsiya ta mutum. Ita wannan sura ɗin tana ɗauke da al'amura muhimmai, cewa idan ya zamanto cewa hadafi na mutum shine yardar Allah Subhanahu wa ta'ala, to zai iya bayar da komi da ya mallaka. Hadafin shi dama shi Allah ne.
Allah. Hadafinsa Allah ya yarda da shi.
Allah ya yarda da shi kawai. Menene? Suna cewa innama nut'imukum liwajhillah.
Allahu akbar.
Khalas, la nuridu minkum jaza'an wala shukura.
La ilaha illallah.
Dan adam yana da wannan baiwa din, kuma abrazul masadiq su ne Ahlul Baiti alaihi wassalam, kamar yadda suka yi, kamar yadda aya ta kawo. Sannan a mas'ala ta biyu, tsoro na ranar ƙiyama, to yana sanya mutum ya ringa aikata ayyuka na ƙwarai.
Gaskiya ne. Tsoron uquba.
Yawwa.
Na'am.
Ka san cewa shi ɗan adam, yadda Allah Subhanahu wata'ala ya halicce shi, to yana da ikhtiyari.
Haka ne.
Yana da zaɓi, yayi ko kada yayi.
Haka ne.
Ko inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura.
Imma shakiran wa imma Kafura.
To a nan za mu ga cewa da yawa daga cikin mutane irinmu zai zamanto cewa bautar Allah Subhanahu wa ta'ala suna yi ne domin gujewa azabar Allah da kuma neman me? Neman kwaɗayin neman wato ainihin aljanna. Da yawa mutane idan babu wannan, to da yawa ba za su yi bauta ba. Inda a ce mutum ya san cewa idan ya gama rayuwar shi ta wannan duniya din ya tafi wata duniya din, Shikenan, ko dai shikenan ya tafi, ko kuma a'a, in an je can ba abin da za a yi masa.
Shikenan ya tafi kawai. Misali ba wani sakamako.
Ba wani sakamako.
Ma'ana a duniya ya ci bilis kawai ya tafi kenan, ko ma
Kawai shikenan. To da yawa daga cikin mutane zaka ga ayyuka ɗin nan Ba za su yi su ba.
ba za su yi su ba. Ƙwarai kuwa.
Mutum ya zo ya yi sallah, azumi, zakka, aikin hajji, ya yi imani da Allah, halayen ƙwarai, waye da sauransu, dukkanin waɗannan mafahim ɗin da addini ya zo da su kuma ya tarbiyyantar da ɗan adam a kai.
Haka.
Ko idan muka zo muka ɗau misali a yanzu a duniya misali, ta iya yiwa za mu iya ganin wasu al'ummu waɗanda su kuma babu wannan mafahim ɗin na addini a tattare da su.
Haka ne.
Yani akwai al'umman da sun bar addinansu ko kuma addinin nasu kawai ya zama wala Allah ƙila suna ne. To ina wannan koyarwar ta addini, a ina za su samu ta?
Gaskiya ne.
To da yawa za ga ɗan adam ko da ya bar koyarwa ɗin ta addini, to kuma dole yana buƙatar sai ya zo ya sama wa kanshi wasu ƙawanin ɗin waɗanda suke za su iya tafiyar da rayuwar shi yadda ya kamata.
Gaskiya ne.
Za mu ga akwai al'ummun da ba su da alaƙa da addini, amma kuma suna da dokoki.
Kuma dokokin ba su ci karo da addinin Musulunci, za ga suna kan tsari.
To ai dama addini ai ya zo mana da tsari ne kawai, illa iyaka kila za ka yi dirasa shi ne ka ce eh, wannan abu ya saba addini, wannan kaza ya saba addini, amma asalin tsari ai dama addini ya zo da dan adam.
Addini Haka ne.
Dan adam hatta ya zai tsabtace jikin shi, ya zai yi wato ainihin mu'amala da makoci da a kasuwa da waye, ai ya kawo.
Sosai, sosai.
To duk su ne waɗannan. To idan mutum ya aka bar aka ajiye addinan, to kuma zai zamanto saboda ɗan adam ba zai iya rayuwa cikin fauda ba, to dole ne kuma ya ƙirƙiro wa kanshi waɗannan.
Wani abu daban kuma.
Saboda haka misali yanzu idan ka ɗauki ƙa'idojin tuƙi ko na duniya, kada ka yi kaza idan kaza ya faru, kada ka yi, in ka iske
Abu kaza misali,
danja ta zama ja, kada ka tsallaka, ka bari sai ta da irin wannan. To yanzu me yasa ake kiyayewa? Saboda idan mutum bai kiyaye ba, akwai abin da zai faru na tara da sauransu, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa. Sosai.
Akwai abin da ma mutum ma in yayi ma kila za a kama shi da shi da abin hawan nashi gaba ɗaya, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa, sosai. Kuma wani abin ya zo ya iya faruwa tunda an tsayar da kai baka tsaya ba, masu hanyar sun taho, wani abin ya faru, ko accident ko wani abu, ko ka buge mutum ko dai wani abu makamancin haka.
To duk me yasa dan adam yake kiyaye, Malam Mustafa? Saboda akwai dokokin in kai kaza za a yi maka kaza.
Ƙwarai kuwa, sosai.
To in muka zo za mu ga dan adam me ya sanya da yawa, ban ce kowa ba, na'am, akwai bayan Allah da su sun kai martabar da ko da wuta ko babu, ko da aljanna ko babu, to za su bauta wa Allah a matsayin shi na Allah subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya ne, ƙwarai kuwa.
To ka gani, to saboda haka irin wannan, menene muke so mu faɗa a nan shine tsoro na tsanani na ranar alkiyama yana sanya wa mutum ya yi ayyuka na gari.
Haka ne. Na'am.
Menene suke cewa? Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira.
yawman Qamtarira. Na'am.
Ko?
Na'am.
Muna tsoron Ubangijinmu a wata rana wadda take wato ainihin take da cakuɗeɗeniya da wato ainihin masifu. Lallai ne mu muna tsoro daga Ubangijinmu wani yanayi mai gintsewa, in ji Malam Gumi kenan, mai murtukewa.
Eh, sosai.
A gani? To wannan shine ɗaya daga cikin abin da za mu iya fahimta daga cikin waɗannan ayoyi masu tsarki, masu alfarma.
Haka ne sosai.
Na'am.
Ai ƙasa da minti 1 za mu karkare shi wannan shiri ɗin.
To shikenan, insha Allah malam. Ɗaya daga cikin wani bayan Allah, wasu bayan Allah, shi ma ya tafi akan wannan ma'ana ɗin, irin mutanen nan ne masu yawaita azumi. Sai mutane suke me yasa kai kullum kana ta fama da azumi da sauransu, wai irin maganganu da haka. Shine yake cewa wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, yake istishhadi da wannan aya mai albarka. To insha Allah za mu dakata nan.
To madalla, muna godiya sosai.
Sai wani lokacin.
Sai Allah ya kai mu zama na gaba kenan. To muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Masha Allah, muna godiya. To masu kallon mu masu girma, a nan shirin ya riga ya zo ƙarshe, zan yi ban kwana da ku a madadin Sheikh Anas Abdullah da ya mana bayani, ni Mustapha da na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.